Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To ya haƙuri da Mama Mufida, kwana biyu kun ji ni shiru. To ina godiya dai da haƙurin da kuka yi da kuma uzurin da kuka babbani da daman ku tuma kafin ku ji menene ya hana ni kawo labari. Gaskiya lafiya ta kalau alhamdulillahi, ba rashin lafiya ba ne ba, ba wani abu ba. Sai dai kawai dai abubuwa sun haɗe min waje ɗaya, kamar dai yanda kuka sani dai in ya zamto cewa mutum yana abubuwa daban-daban bayan harkan YouTube da sauransu, to dole zai zamto akwai wasu lokuta da za a iya samu cewa lokacin hankalin shi ya karkata zuwa ga kammala wasu abubuwan nashi na can daban, ba a ɓangaren harkan YouTube ɗin ba, kamar ɓangaren kasuwanci na da kuma dai wasu abubuwa da ba za a rasa ba, da kuma watan da kuma misali kamar tafiye-tafiye da wani lokacin sukan iya kama misali mutum da shi da iyalansa, ya zamto cewa irin mai gida ya ware muku lokaci za ku yi tafiya zuwa gari kaza da sauransu dai, saboda irin akan ɗan jima dai wani lokacin kaga ana zaune ba tare da an samu an yi wasu tafiye-tafiyen ba. To duk sanda aka samu wannan damar dole ka ɗan ajiye wasu abubuwa ya zamto cewa ka mai da hankali kuma abin da ya danganci iyalinka, ku ɗan fita dai ya zamto cewa kun ɗan samu lokacin juna dai sosai da sosai yanda ya kamata. So gaskiya bayan inda muka je ɗin yakan zamto cewa bana samun lokaci da dama yanda zan samu lokaci irin in ware in yi karatu yanda ya kamata. Tunda guri ne da ake misali a takaitaccen waje haka misali, so ba za ka zauna ka yi ta yin abun ba, kawai dai dole ka ajiye wayan ya zamto cewa ka ba da hankalinka ga abu guda ɗaya. So na so in yi karatun gaskiya, wannan tafiyar da muka yi shekara dakatar da ni. Bayan kuma mun dawo jiya na so a ce na kawo mana ci gaban wannan labari ɗin. To gaskiya kuma na gaji, idona sun yi nauyi sosai da sosai. Na ce to bari dai insha Allahu yau zan kawo ci gaban labarin. Na gagga a ƙorafi na wasu daga cikinku, wasu kuma na gagga uzurinsu tun ma kafin misali su ji dalili na. Even though yawan kawo dalilan ma misali yawan kawo uzuri yakan sa wasu su ji cewa sun gajiya da ji. To amma lokacin da a ce an yi shiru gwanda kuma a ce an faɗa ɗin, shi yake sanya wasu YouTubers ɗin wanda suke ba da uzuri a baya a ga daga baya sun daina ba da uzuri, saboda in sun ba da sai a ce dama an saba, in kuma ba su ba da ba za a ce ai dai ko babu komai dai gwanda a ce an ba da uzurin. So dai koya kai dai gaskiya baka tsira dai, sai dai kawai dai ya zamto cewa wanda suka fahimce ka dai sun fahimce ka, wanda kuma misali suka ji babu daɗi dai kawai ka ba su haƙuri, shikenan dai kuma zai a ɗaura daga inda aka tsaya kuma insha Allah. A dukkan mu 'yan adam ne, mutane ne, kowa baya rasa irin uzuri hakan na a rayuwarsa, sai dai a ce na wani yafi na wani. Wataƙila kana da ƙarancin uzuri ba lalle shi kuma wanda kake misali kallon yana gazawa ko yana kasawa ga yanda kake so ya zamto shi kuma shi ma yana da ƙarancin uzuri misali kamar naka ba, ko kuma wataƙila kai ka fi shi yawan uzuri ma, amma kuma maybe wataƙila kai ka san yadda kake tafiyar da naka uzurin ya zamto ka samu isasshen lokaci yanda za ka yi abubuwanka ka kammala su gabaki ɗayansu. To dai fatan mu a kowane lokaci shine kuna mana uzuri a kowane lokaci, saboda kowa da irin nashi uzurin. Yawan faɗan uzurin ba shi ke nuna cewa misali yanga ce ko misali ko kuma dan ana ganin ana bibiya yasa ake ja da baya ba. Wallahi duk ba haka ba ne ba. Saboda shi YouTuber shi a kowane lokaci wannan ɗaurawa kullum kullum inda zai na muku shi ma hakan riba ce a wajensa. Ba ma ku da kuke tsayawa misali a ce kullum kuna sauraro ba, shi a karan kansa in zai na ɗaurawa kullum ɗin channel ɗin shi ya fi tafiya da kyau yanda ya kamata fiye da a ce yana wannan tsallake-tsallaken. Kun ga kenan ko domin ci gaban channel ɗin mutum zai so a ce kullum yana kawo labari, ba ma don ana sauraron shi kawai ba, a'a, ko domin ci gaban channel ɗin shi zai so a ce ya ci gaba da kawo labari yanda ya kamata. To amma yakan fi ƙarfin iyawan mutum ne, sai dai a yi ta haƙuri da juna ana tare. Ni dai abin da nake so ku sani shine Mama Mufida a kowane lokaci ina tare da ku a cikin zuciyata, ina kuma alfahari da ku, kuma ina godiya da ƙoƙarin ku da kulawanku da kuma addu'o'in da kuke mana a kowane lokaci da kuma uzuri. Don bana raina uzurinku, bana raina kuma kulawanku a gare ni, komai ƙanƙantanta komai girmanta, saboda wanda ya ce yana yi da kai ya fi wanda zai ce shi baya yi da kai. Da haka masu sauraro, a nan zan dakata kada in cika ku da surutu. Na tsaya na ɗan yi wannan bayanin ne saboda na san akwai waɗanda ba su ji daɗi ba.
Tsawon wannan kwanaki da ba a kawo ci gaban labari ba, wasu ma watakila su ji cewa kai labarin ma yanzu kan sun fara jin ya fara fita kansu da dai sauransu. To amma dai koya ta kasance a zuciyarku, koya ta kasance a gare ku, Mama Mufida tana ba da haƙuri a kowane lokaci. Mama Mufida mai laifi ce a gare ku, amma kuma ku sani a kowane lokaci kuma Mama Mufida mai ƙaunar ku ce. Da wannan nake cewa masu sauraro, ku biyo ni a cikin ci gaban labarinmu mai suna Wiya kashi na 24 in ban manta ba. Saboda na tsaya ina bayani na soma mantawa. So kashi na 24 insha Allahu. Mu kasance tare da ku. Wiya kashi na 24. Bismillahir Rahmanir Rahim. Usman da ya fahimci haka ya sa hannu a hankali ya zare wayan daga kunnenta ya kashe gaba ɗaya. Ta buɗi baki za ta yi magana, ya ɗaura yatsansa manuniya a bakinta tare da faɗin, "Shh, ba na so ki ce min komai. Wiya, fushin me yake yi? Me ne miki? Ki gaya min me matsalanki? Na miki alƙawari zan baki haƙuri. Ina so ki sani, a shirye nake da in gyara abin da na ɓata a baya. Ina so na gyara tsakanina da ke, ƙanwata, jinina, uwa uba kuma matata." Tunda Usman ya fara magana, Wiya take kallon sa har ya dasa aya. Kallon kanta ta yi, ta ji faɗuwan gabanta ya tsananta. Ko dai akwai wani abin da Usman ya gani ne a jikinta. Ko dai saboda turaren da Anti Halima ta turara su da shi ne. Don Mahabuba ta ce mata idan ta yi wannan turaren, Najib haukace mata yake yi. Nan Wiya ta haɗi yawun tsoro mukut. Sannan ta sake kallon Usman, wanda idansa suka kankance suka yi jawur. Ainan jikinta ya fara jiƙewa da zufa. A ranta cewa ta yi, ya zama dole nemo wa kaina mafita. Don wallahi ban shirya karɓar Usman ba, ba tare da yana so na ko ni ina son sa ba. Sam ba zan iya ba. Muryansa ne ya katse mata tunaninta. Badawiya, kin yi shiru baki ce min komai ba. Ya faɗa yana mai danƙo tafin hannunta. Nan ta ji wani yar da sauri ta miƙe tsaye, wani idea ya faɗo mata. Rike ƙugu ta yi sanin ta ce, Lalle ma kan Malam Usman, ya kamata ka tsayar da wannan pretending ɗin naka wanda kake yi, don wallahi ba zai yi aiki a kaina ba. Ka kalle ni da kyau, a tsaye nake kyam da ƙafafuna ehe. Kuma wallahi sai ka gaya min me kuke a cikin ɗaki kai da wancan shegiyar tsohuwar budurwan taka. Ta faɗa ta juya baya tana jijjiga. Shiru Usman yayi, dama ya san sai ya sha fama, tunda shi ya ɓallo ruwa dole sai ya jiƙe. Hannunta ya kama ya zaunar da ita a gefen gadon, ya duka a gabanta ya ce mata, na sani ba za ki yarda da ni ba, amma wallahi, wallahi, wallahi ban kira Yusra ba, ita da kanta ta zo, kuma kin zo kin samu ina ta faman koranta, amma ni ko hannunta ban taɓa ba. Haba dan Allah Badawiya, ba zan miki rantsuwa akan ƙarya ba tunda baki bi na bashi. Please, let it be. Ya faɗa kamar zai yi kuka. Ganin ta yi shiru ne ya saka shi sake faɗin. Shi ne matsalan? To ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri Badawiya. Ni Usman a yau gani a duƙe a gabanki. Na yadda na karɓe ki a matsayin matata. Badawiya, will you accept me as your husband? Shin ko za ki karɓe ni a matsayin mijinki? Ya faɗa yana ware mata hannu. Badawiya ji take kamar tana mafarki. Hakan kuma ya ƙara tabbatar mata da Usman akwai abin da yake so. Zillewa ta yi gefe tana girgiza masa kai, alamun ba ta karɓe shi ba. Matsowa ya kusa da ita yana ƙoƙarin sake riƙe ta. Matsawa ta yi da sauri tana faɗin, kar ka matso inda nake, kawai ka fice min a cikin ɗaki, ba na son ganin ka. Kar ka sake shigo min cikin ɗaki, ka fita kawai, na ce ka fita kawai. Duk yanda Usman ya so ya yi magana da ita domin ya faɗa mata irin son da yake mata, ta ƙi ta saurare shi. A ƙarshe ma cewa ta yi, idan har ba so yake ta tsane shi ba, to ya fita a cikin ɗakinta. Ransa ya sosu sosai, amma ya iya haka ya juya ya fice. Yana fita ta kulle ƙofar daki, ta sa kuka wanda bar san dalilinsa ba. A ranta take tambayan kanta, shin ya fara santa ne? Ko kuma wata buƙata ce tasa ta kansa yake so ya biya? Ta ya za ta gane idan santa yake yi? Gashi ita ba ta son a san tsakaninta ita da mijinta. Ta fi so su kashe su binne tsakaninsu ba tare da kowa ya ji ba. Don kuwa ba wayewa ba ce ba a ce komai tsakaninki da mijinki sai kin bayyana wani ya sani. Akwai abin da idan ya fi ƙarfinka za ka so ka nemi shawara. Amma ya kamata a gidanki ke da mijinki ko da kun samu saɓani ku zamto abokan junanku. Don ku samo wa kanku mafita, kowa ya faɗi laifin ɗan uwansa. Ku da kanku za ku fiddo wa kanku mafita, ku shirya ba tare da kowa ya ji kanku ba. Hakan zai sa rayuwanku ta zama abin sha'awa ga mutane, za su ɗauka tamkar ba ku samun matsala ne. Nan kuwa hikima ce da dabara take sakawa ku sulhunta a tsakaninku. Don mata da miji babban sirri ne a rayuwa. Don haka ya zama dole ta samu hanyar da za ta gane Usman shin ya fara santa ne ko kuma me yake nufi. Da wannan tunani ta tashi ta goge hawayenta, ta shiga bedroom ta ɗauro alwala. Ta buɗe firij ta ɗauko wancan goron magani wacce ta karɓo kwanakin baya a wajen Anti Halima.
Ta buɗe ta zuba a kofi tana mita take cewa, "Kai, ni dai wallahi ban san me dalilin Ammi Halima da take addabar mu da shan wa'innan abubuwan ba wallahi. Amma ita Mahabuba na kamar ma so take yi." Ta faɗa tana mai kai bakinta kan kofin ta zuƙa. Jin daɗin abun ne ya saka ta yin murmushi. Amma daɗinta ma abubuwan akwai daɗi fa wallahi. Ta faɗa tana mai ƙara kai kofin bakinta. Sai da ta sha kofi guda uku, sannan ta ƙara da kofi guda biyu na wanda ta karɓo yau. Sannan ta mulke jikinta da wani abu mai ƙamshi wanda Ammi Halima ta bata. Ba ta san menene wannan abun ba, amma dai ta ji fatar jikinta ta yi laushi. Humrarta ta ɗauko ta goga a jikinta, sannan ta hau kan gado ta yi addu'o'in bacci. Ta kwanta shiru tana jin zuciyarta babu daɗi. Tana kwanciya ta ji ƙaran faɗuwan abu. Da sauri ta tashi, don dama tana kwanciya ta kashe wuta. Hannu ta miƙa ta kunna wutan, don ta ga menene ya faɗo mata da ƙarfi haka a kusa da ita. Tana kunna wuta, ta ga wani murjejin baƙin ƙadangare sai sheƙi yake yi. Dama Wiya ba ta son ƙadangare, tana mugun tsoronsa. Ai kuwa tsalle ta buga, ta diro akan gadon, ta rintse idanunta, da iyakacin ƙarfinta da muryarta ta kurma wani firgitaccen ihu tare da faɗin, "Ya Usman! Boss! Aki!" Usman da ke zaune a bakin gado ya riƙe kansa. Tun farkon fitowansa daga ɗakin Badawiya, yake jin kan nasa yana sara masa. Ya ji ihunta ya karaɗe gidan. Da gudu ya tashi har yana karo da ƙofa. Ya fita ya nufi ɗakinta. Yana tura ƙofan ya ji ta a kulle gam. Buga ƙofan ya fara yi yana kiran sunanta. Tana jin muryarsa ta ƙara ɓare baki tana faɗin ya taimake ta. "Badawiya, buɗe ƙofar mana to. Me ya same ki? Ke da waye ne a cikin ɗakin? Badawiya, Badawiya!" Usman yake faɗi hankalinsa a tashe. "Wayyo Allah na boss Aki, don Allah ka taimaka min, ka taimaka min don Allah." "To ki buɗe ƙofar mana, kin san dai ba zan iya buɗe ƙofar ba, ba zai iya ɓalluwa ba. Ke da waye a cikin ɗakin?" Kasa magana Wuya ta yi, illa haƙwaranta wayanda suke haɗuwa da junansu. Tana kallon ƙadangaren yana kallon ta. Nan ta sake yin wani ihun, ta yi tsalle ta yi cikin ƙofar. Hannunta ta saka yana rawa ta murɗa kiɗin. Tana murɗa ƙofar ya buɗe. Yana buɗewa tana shigewa jikin Usman. Ta rarrike sa tare da sakin sabon kuka. Daskarewa Usman ya yi, jin yadda Badawiya ta shige jikinsa. Ga wani fitinannen ƙamshi wanda yake tashi a jikinta. Sai goga masa albarkatun ƙirjinta take ta yi. Ya salam! Usman ya furta a ransa. Kukanta ne ya dawo da shi duniyan da ya cilla. Jiki ba ƙwari ya fiddo ta daga jikinsa. Ta sake shigewa, ta koma ta makale sa. Jikinta yana ci gaba da tsuma tana kuka. Sake fiddo ta yayi, ya sa hannunsa guda biyu ya tallafo fiskanta yana faɗin, "Badita, menene? Na tsaki gaya min, me firgita ki? Me firgita ki haka? Me a cikin ɗakin?" Ƙadangare ne, ƙadangare ne. Ƙadangare kuma? Ta gyaɗa masa kai tana sake shigewa jikinsa. Bubbuga bayanta ya hauyi, yana shafa kanta a hankali har da mata kisa a goshi don ta samu nutsuwa, domin ta tsaya ya shiga ya duba. Sai da ya ji ta fara jera ajiyan zuciya tana lafewa a jikinsa, sannan ya zare zai shiga ɗakin, ta sake ƙanƙame sa. Kallonta ya yi, ya sa hannunsa ɗaya a kumatunta ya ce, "Badi, tsaya mana, zan shiga in duba ne." Sake shi ta yi ta rungume ƙofar ɗakin. Nan Usman ya shiga, har yanzu ƙadangaren yana nan akan gadon. Kallon ɗakin Usman yake yi yana tunani, ta ina ƙadangaren ya shigo. Nan ya hango windo na jikin gadonta a buɗe, net ɗin ma bata ja shi ba, ba tantama ta nan ƙadangaren ya shigo. Girgiza kai yayi, ya juya yana kallonta a ransa ya ce, "Kura kawai, ga tsoro, ga ban tsoro. A tsiya bata da kashi na biyu, a tashin aljanu ta jibgi mutane nan ma bata da kashi na biyu. Amma kalle ta yadda ƙadangare ya haukata ta." Ya faɗa yana mata dariya ƙasa-ƙasa. Da dabara ya naɗe bedsheet ɗin ya cilla su ta windo, sannan ya kalle ta ya ce mata, "Matsoraciya kawai. Sai ki shigo ki kwanta ai, na cire miki bedsheet ɗin. Zuwa gobe idan Allah ya kai mu, idan ƙadangaren ya fita, zan sa ɗan Ladi ya wanke sai a dawo miki da shi." Yana magana ya ga ta juya da sauri tana faɗin, "Wallahi ba zan kwana a ɗakin nan ba." Kafin ya yi magana, tuni ta shige ɗakinsa. Kamar gunki haka Usman ya tsaya. Wai yau Badawiya kan me take nema da shi ne kam? Ya faɗa yana binta a baya. Yana shiga ɗakin ya same ta a tsaye. Haɗe rai yayi sosai sannan ya ce, "Kin ga malama, fita min a cikin ɗaki kawai. Yanzu ni ma haka nan kika kore ni a cikin ɗakin ki. Ina miki magana kin ki saurare ni. Don haka wannan ni ma ton ɗina ne, fitar min a cikin ɗaki." "Wallahi ba zan fita ba, sai dai kamar duk abin da zaka min. Haka kawai na koma na ƙara ganin ta, tabɗe." Ta faɗa tana ƙara zama a ƙaramin kujera wanda yake cikin ɗakin. Usman ya ce, Ai kuwa yarinya sai dai ki kwana akan kujerar nan ehe. Don kar ki kuskura in ga yarinya akan gadona. Yana faɗa ya haye kan gado ya kashe wuta. Yana kashe wuta ta ji tsoro ya kama ta. Shiru ta yi yayin da shi ma Usman ɗin ya yi shiru, don shi kaɗai ya san abin da yake ji. Wiya jin Usman ya yi shiru sai dai tunanin ko ya yi bacci ne. Daka ta miƙe a silale ta hau kan gadon tana kallon sa a ɗari-ɗari. A hankali ta shige jikinsa ta makale sa. Usman na jin ta yi shiru kamar mai bacci. Ya sake gyara kwanciyarsa yadda ita ma ta kwanta a jikin nasa da kyau. Ai kuwa ta shige sosai, har yanzu yana jiyo bugun zuciyanta. Ba jimawa sosai bacci ya sure ta. A hankali Usman ya gyara ta, ta da mata rufa. Ya kura mata idanu ta hasken windon ɗakin wanda yake fitowa ta fitilun waje. Bai taɓa ganin kyawun Wiya sosai ba irin yau. Dogon hancinta da manyan idanunta ya sauke wa kis. Bakinta ya kalla ta tsoke shi. Harshen shi ya fito ya lashe bakin ya ji wani irin zaƙi. Nan take na'urorin jikinsa suka miƙe tsaye zar. Rintsa ido yayi ya rungume ta, gabansa yana faɗuwa. Ga ƙamshin jikinta da laushin fatanta wanda yake fuskarsa. Na hankalinsa ya fara gushewa yana hana zuciyarsa bijiro masa da abin da yake bijiro masa. Sakinta yayi ya juya mata baya, yana sauke wahalalliyan ajiyan zuciya. Ji yayi ta sake rungume sa ta baya. Ta canza giya, alamun baccinta yana mata daɗi. Juyowa yayi ta sake hayyewa kan ƙirjinsa hankalinta a kwance don ba taɓa jin daɗin bacci irin yau ba. Duk yanda Usman ya so ya kawar da Badawiya daga jikinsa, ta ki basa damar hakan. Yayin da yake jin kamar zai mutu, jin yanda maransa ta kama masa. A hankali ya haɗe bakinsa da nata ya hau tsotsa, yana lumshe ido ko zai samu sassauci. Tun yana tsotsa a hankali har ya koma yi da ƙarfi. Buɗe ido Wiya ta yi, jin abu yana faruwa da ita kamar a cikin mafarki, amma kuma sai ta ji abun yana shirin zarce tunaninta. Sadda ya sauke hannunsa akan ƙirjinta yana zare mata kaya. Da sauri ta miƙe zumbur tana ƙoƙarin sauka ƙasa. A zafafe ya maido ta kan gadon, ya danne ta tare da zare kayan baccinta. Nan a zafafe ya haura mansin ɗinta. Wani tashin hankali Wiya ta shiga tana shure-shure, don wasu sassa na jikinta sun fara amsan saƙonnin Usman. Sakamakon tsumi wanda ta dinga narkawa cikinta, amma tsoro da firgici ya hana ta jin daɗin hakan. Bata gama sarewa da lamarin Usman ba, sai da ta ji ya buɗa ta ya fara karanto addu'an saduwa. Ihu ta fara yi tana ture sa tana ba sa haƙuri. Shi ma haƙurin yake bata tare da gaya mata halin da yake ciki. Yana samun hanyarsa nan ya shige ta. Ƙanƙame sa ta yi ta saki ihu, ya yi saurin haɗe bakinsa da nata. Bai ɗaga mata ƙafa ba har sai da ya samu nutsuwa. Yana dawowa hayyacinsa, shishshekan kukanta ne kawai yake ji a cikin kansa. A hankali ya zare jikinsa daga nata, ya koma gefe ya kwanta. Kuka ta ci gaba da yi tana ƙarawa da muryanta wanda ya disa shi. Ji yayi ba zai iya jimrin jin kukan nata ba, gashi bai san abin da zai ce mata ba. Bai so a ce ta haka ya same ta ba. Ya so a ce sai ya fara cusa mata ra'ayinsa a cikin zuciyarta tukunna. Ya san kafin lokacin zai samu yadda yake so idan ta fahimce sa. Amma ko a yanzu ma ya ji ta zamzam. Dole ma kawai ya miƙa wuya, tun da dama ya riga ya sallama mata. Yanzu tashin hankalinsa bai san ta ina zai fara lallashinta ba. Wata zuciyar ta ce masa, "Haba Usman, sai ka ce ba namiji ba?" Wata zuciyan kuma ta ce masa, "Ai matar taka ce akwai ƙwaya idan an taɓo ta, amma duk da haka kai namiji ne kai. Ka lulluɓe ta da bargon ƙauna, ka kwantar da kanka, ka amsa mata ka yi babban laifi, insha Allahu za ta sauko." Da wannan tunani ya saka hannu ya janyo ta jikinsa. Da ɗan sauran kuzarinta wanda take ji ya rage mata wanda bai kwabce mata ba, ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta don a tunaninta ƙarawa zai yi. Kuka sosai ta kuma saka masa da muryanta wanda baya fita sosai. Tana ture sa tana kai masa duka. Hakan bai sa Usman ya sake ta ba, illa miƙewa zaune da yi da ita a ƙirjinsa yana rungume da ita. Sosai shi ma ya saka mata kuka yana faɗin, "I'm so sorry my body. Ki hukunta ni idan kina so, amma don Allah ki daina wannan kukan. Na sani na yi babban laifi. Ki haƙuri ki yafe min, ba zan ƙara ba. Ba da niyya na yi ba. Ban san hakan za ta faru ba. Don Allah ki yafe min." Ya sake matse ta sosai a jikinsa, yana kuka wanda ya fi nata. Jin yanda yake kuka ya sa ta yi shiru tana sauraron sa. Abu kamar almara? Wai Usman ke mata kuka? Ko da yake, ai kukan munafurci yake yi tunda ya san ya cuce ta ya gama da ita. Su Wiyan gwamnati. To ai shi kenan. Masu sauraro, kun dai jin ta kaya tsakanin Usmanu da Wiyan Gogo. Don haka masu sauraro, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
James the Blazer.
So ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hanayena na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na hannun zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.